دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى، على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. Bayan haka, mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tawadu, mai ƙanƙantar da kai, bai damu da duniya ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata mu zamo a kai a wannan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamana ba duniya ne a gabanmu ba, ya zamana Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne a gabanmu. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Allah a gabansa, ma idan muka sa Allah da manzon Allah a gaba, to Allah zai mana abin da muka neme mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudun duniyarsa ya sa a gidan manzon Allah kan wai an ce ba ci abinci ba. Manzon Allah ya shigo yana tambaya, shin akwai abinci? Manzon Allah da dan shi Allah ya duniya, dan shi Allah ya lahira. Amma akwai ranar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da za a ci, in ba dabino ba ko kuma fura ba, ma'ana nono. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne wanda Allah ya bashi, amma manzon Allah Allah ya bashi me yake yi? Yana kyautarwa, yana ba mutane marasa iko da masu ikon. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai samu dukiya ya gama rabarwa, amma sai ya shiga gida ya tambaya, shin akwai abinci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wanda yake kyauta, baya tsoron talauci. Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma musulmi ba ne. Da ya gama abin da zai yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ba shi garke ɗaya na akuyoyi. Aka miƙa mishi. Mutumin nan ya ji mamaki, ya ga duk da ba musulmi ba ne, amma manzon Allah ya ce a ba shi wannan. Ya ce to ya gode. Manzon Allah ya ce a ƙara mishi na raguna. A ya ce ya gode. A ƙara mishi na sanaye, duk shi kaɗai. A ƙara mishi na raƙuma. Mutumin nan mamaki ya huda shi. Mutumin nan ya ce ya gode. Shi a tunanin shi ba a riga an gama mishi kyauta ba. Tunanin shi kawai dai an bashi ne kila. Ila yana fara tafiya za a ce ya dawo da shi. Kawai dai ya ce ya gode ne. Can mutumin nan yana tafiya ya ga ba a ce ya dawo ba. Ya waiga ya waiga da nufin ya ga ana cewa kai dawo ba naka ba ne. Ya ce wannan fa na wani ba ake nufi an bani. Ya ce a wanda ya ji an ga an bani ba. Ya ci gaba da tafiya yana jiran ya ji sauti. Ya tsaya ya ji bai ji sautin kira ba. Mutumin nan yana koma ƙwallon shi, mutane suka ce yaya wannan duk naka ne? An san bai da shi, yanzu ina ya samu wannan? Ya ce mutane ya qawm aslimu fa inna muhammadan yuti ada la yakhsha al-faqr. Mutane ku musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da kyautar da baya tsoron talauci. Yanzu ba shi ya sa manzon Allah ya gama ba, za an ci a gidan shi ba abincin da za a ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Rabin shukan haifar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma duk a gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama rabarwa ya je gida ba abinci. Ba duniya ne a gabansa ba. Manzon Allah ne dutse yake cewa ya Rasulullah, me zai hana in zama zinare ka dinga sarana kawai, ya zama gani kawai na ishe ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli wannan dutsen ya harare shi, sai manzon Allah ya juya. Sheikh Albusiri yana cewa Maula ya salli wa sallim da'iman
على حبيبك خير الخلق كلهم.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. وراودته جبال الشم من ذهب عن نبذه فأراها أيما الشمم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dutse ya nemi ya manzo Allah, me yasa ba zan zama zinare ba kawai ka dinga sa rana ka dinga aiki da ni. Manzo Allah kawai a wannan dutse ya juya abinsa. Dutsen ya gane manzon Allah ba duniya ne a gabansa ba, ba kuma abun duniya ne a gabansa ba, kuma abun duniya ba zai taɓa zama a gabansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya manzon Allah, Allah zai baka taskoka na duniya da mabudanta kaf Allah baka. Ko bayan Allah ya baka, ba shi zai sa Allah ya baka aljanna ba, ko ba shi zai sa aljannan Allah ya ce maka komai ba. Allah zai baka aljanna da abin da ka cancanci a baka aljanna, kuma Allah zai ƙara maka. Bayan Allah ya bashi taskan duniya da mabudanta, kuma Allah zai bashi aljanna da komai. Yanzu ana neman zaɓin manzon Allah ne. Shin Allah ya bashi taskokan duniya da mabuɗanta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, a tara mishi a lahira, abun mishi a lahira. Duk da ba Allah ya faɗa ba wai in an baka a duniyan zai hana ka baka a lahira ba ne. Manzon Allah ya ce dai a dai ban mishi a bashi a lahira. Wannan ne dalilin saukan ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannat tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Kai Allah subhanahu wataala fa kuji ya Rasulullah, idan ya so zai iya maka wuce wannan abin da ya ce zai baka na sukokon duniya, ya baka aljannan da ƙarƙashin ta ruwa ƙorama yake gudana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dai ban mishi a nan lahira, saboda manzon Allah yana gan duniya gidan wanda bai da gida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana Ibn Mas'ud ya ga manzon Allah ya kwanta a tabarma, sai idan da lokacin da manzon Allah ya tashi sai fuskan sa yi sheda sheda na tabarma. Mun san yanzu idan mutum ya kwanta a nan ya tsawon lokaci fuskan shi zai yi abin tabarma. To manzon Allah haka fuskan shi ta yi. Ibn Mas'ud ya ce ya manzon Allah, kai fa zaɓaɓɓen Allah ne, dan kai Allah ya yi duniya ya yi lahira, amma ya Rasulullah ta inda kake kwanciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kai ga sani fa inna dunya dara man la dara lahu, gidan wanda bai da gida ne. To ni da na san ina da gida a aljanna, to wanda ya san ina da gida a aljanna me zai yi a duniya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yana ganin rayuwar duniyan nan fa ba komai ba ne, tunda akwai rayuwar lahira, Allah zai ba shi a lahira. Duniya fa kaman misalin matafiyi ne, ya gaji a hanya sai ya ce tsaya ya huta ya ɗan sha iska bakin ƙasan bishiya. Daga cewa zai tsaya bakin ƙasan bishiya, ko sai aga mutum ya ɗauko siminti, ya ɗauko bulo, wai shi zai gini abin da ba daɗewa za a tafi. Kaga ana ganin wannan an san mutum bai da hankali. To kai da za a tafi kawai an huta a hota, me amfanin yin gini? Ka ɗauko bulo da siminti. To haka duniya take, an zo ne a hutan an gama a je lahira. To kuma mutum ya fara gini, ya yi plaza, ya yi. To amma sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da duniya ba, domin duniya na wanda bai da gida ne, duniya gun wanda bai da gurin zama ne. To saboda haka a nan zan dakata, da fatan Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah yanda ka raya mu a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka kashe mu a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'iman abadan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.